Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa.
Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa takardar da ya cike da ke ƙunshe da bayanan kadarorin da ya mallaka ga hukumar ɗa'ar ma'aikata CCB bisa tanadin shafi na 6 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Garba Shehu, cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya ce a yau ne hukumar ta CCB ta tabbatar da karɓar fom ɗin tsohon shugaban ƙasar. A cewarsa, takardar bayanan ta nuna cewa kadarorinsa da za a iya sauyawa wuri ba su ƙaru ba a gida da kuma wajen Najeriya, sannan bai buɗe wani sabon asusun banki ba baya ga wanda yake da shi a bankin Union a Kaduna. Garba Shehu ya ƙara da cewa tsohon shugaban bai karɓi bashi ba, kuma adadin shanunsa sun ragu saboda ya bayar da wasu kyaututtuka cikin shekaru 4 da suka gabata.